Duk shuyukun shi sai akwai alluqi sun haɗu. Shine malamai suka ce to wannan sharaɗin tunda ya yi aikin, ya ji ya bi malamai duka, ya san tarihinsu, ya san inda suka haɗu, suka yi magana, suka yi karatu da juna. Kusa ba ƙaramin ilimi ba ne. Eh, ya ce to hadisin shi ya fi inganci. Amma akwai ahlul maghariba, malamai na maghariba suna cewa su sun fi son Muslim, sun fi son Muslim akan Bukhari. Amma mai duba lafazi zai ga min haithul lugha da tawassu, to Muslim yana da ɗan miza akan Bukhari, amma ba wurin sanad ba. Allah shirya da mu, Allah ya gafarta musu, Allah ya karɓe su. Bukhari, Muslim da wayannan duk kuna ji An-Nisaburi, Ar-Rawahai da wayansu ana duk mutanen Farisa ne, mutanen Iran, mutanen Furs. Amma ahli sunna, amma cikin Buhari wa cikin Muslim ɗin da sauran akwai kuma ruwat ah yan mutashayyi'in, yan Shi'a, akwai Shi'a. Amma me suna karɓar hadisin su? In na ɗaya hadisin su bai kiran su zuwa ga mazhabin su. Yanzu dan Shi'a yana maganar maka alwala, to me matsalar? Ba matsala ko? Amma in yana maka maganan game da falalan Ali bin Abi Talib akan Abubakar, zaka karɓa? Wa ma'ana za mu iya mu'amala. Su wayannan mutanen da ake maganan cewa ku yi hankuri, al'alamul Islami muna da tahaddiyat, abubuwa ya zo ya muna yawa, ku yi hankuri mu lallashi mutanen nan. Sannan kuma kai da Allah ya kafa ka ilimi, yanzu wannan karatun nan da muke yi na malamai, malamai ne da Larabawa. Malik balarabe ne Yamani, Ashafi'i balarabe ne Qurashi. Da ilimin Larabawa da ilimin Farisawa aka haɗu aka fitar da wannan ilimi. Babu wani ƙungiya wai Shi'a ko wani abu wanda za su fito maka da littafi su kuma suna da irin wayannan malamai, ko akwai? To kai da Allah ya baka ilimi ya kafa ka, ya kake tsoron wanda bai da abin da kake da? Kai kana tsoron shi, wai kakka haɗu da shi. Kai ne zaka ci a'a, zo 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 zo, domin a hankali a hankali zai me? Zai gane. In kaga kana tsoron wani, to kai ne baka kafu ba. Kun ga kunan, ni na yarda ku je Isra'il, ka je ka koyi likitanci, ka koyi engineering, ka koyi komai. Shin zamanka a wurin Yahudu zai mai da kai Yahudu? A to, ba zai mai kai Yahudu ba, don ka nuna ka kafu. Kun fahimta? Saboda haka mu bar a kyaman mutane, la Shi'a wala ‘yan ɗariƙa wala ‘yan ƙur'aniyun, duka kuma kyamansu. Kai ka kafu, kai ne za ka jawo su su me? Kamar yadda uwa tana kyaman jaririnta. Shi ne ke zo ku fahimta. Su kuma namu masu kyaman nan wanda suka je suka ɗauko wani ilimi, ba wani ilimi ba ne, ilimin Pentagon ne, ilimin CIA da Mossad. Yau in ka zo ka ce ka karanta hadisan manzon Allah, za ka rusa maganan magabata, domin su ne garkuwanmu, ko ba su ba ne? Ka zo ka wofintar da su a gaban al'umma cewa ba su sani ba, cewa suna kuskure, cewa kun fi su sani. Sannan wa'annan hadisan da kuke gani suna da yawa yawa, guban da ke ciki sai Allah ya fitar da malamai jahabiza min al'ulama suke iya tantancewa. Ka ɗauke mutane daga abin da aka tantance, ka kawo mutane, ka buɗe musu tufan ambaliyar ruwan hadisan da yawanci guba. Wannan gyaran musulunci za ka yi ko ɓarna? Shi yasa In kuma ka tambaye su, to a mun ji kun buɗe babin ijtihadi, kun yi ijtihadin, kun inganta hadisan, to menene thamarat, menene kuka fito da shi sabo wayanda su wayancan ba su sani ba? Sai a ce a'a, in kai istimna'i kana azumi, azumin ka nan. Wannan fikihu ne? Cewa ai sallan juma'a ƙarfe nawa? Wannan ilimi ne? Wato ka duba bayan mun yadda kun yi in, to me kuka fitar da shi? Sai barna, sai barna. Saboda haka ku ɗauki wannan hanya. Wannan ilimi na ƙara maka tawadu'i, wannan ilimi na ƙara maka cewa malamanmu la taraku shay'an saghira wala kabira. Nan fa suna maganan cewa haddathana, sami'na, ya halatta ka ce, ko mutum ya zo ya ce malami ya bani littafin hadisan shi ya bani, amma bai ce in ruwaito ba, to zan ruwaito ko ba zan ruwaito ba? Shine suka samu saɓani. Komai ƙaramin abu sai da suka bi wayannan malaman fi sabilillah. Ya kamata daga baya ka zo ka ce wai sun yi kuskure. Allah ya shirya da mu. To wannan babin yana da yawa gaskiya, ko ina ganin an ce saura minti 3, kuma ban son mu ja lokaci. Ina ganin za mu iya tsayawa. Ina ne muka kai? Ina ne? Wa haka al-khatib ko? Eh, to yawa. Wa haka al-khatib an ta'ifatin min ahli al-ilm. Al-khatib al-baghdadi Abubakar ko ya ruwaito daga wani ɓangare na ahli al-ilm annahum sahhahuha, wato su inganta wannan irin riwaya wadda za a karɓo ba tare da ijaza ba. Wa ajazu ar-riwayata biya, suka ce eh, ana iya riwaya da ita. Wa sanadhkuru insha Allah subhanahu wa ta'ala, in Allah ya so, sarki tabbata gare shi kuma ya maɗaukaki, qawla man ajaza riwayata bi mujarrad ilami shaykh, wanda ya ce ya halatta ko ajaza riwaya, ya yadda ai riwaya da abinda ɗalibi ya ba ma malami ya ba ɗalibi, anna hadha kitab sama'uhu min fulan, cewa wannan littafin ya ji shi ne daga wane. Kun san a waccan na farko ya ce wannan littafi riwayoyi ne, bai ce daga wane ba ko? Wannan ya ce min fulan, ya ce wa haza yazidu ala zalika, to wannan ya ɗan samu ƙari akan wancan, domin ya ce ya rawaito ne daga wani, to kaga sanad ya haɗu ala zalika wa tarajjah bima fihi min al-mulawat, wannan kuma zai zama ya samu rinjaye akan abin da yake nan munawala na bayarwa kawai. Fa innaha la takhlu min ish'ari bi idhn, domin ku wannan magana ya cewa sama'uhu min fulan yana dan ba da ilimin cewa bil izni, akwai izini fi riwaya na riwaya. Ka ce wannan littafin hadisai na ne wanda na ruwaito daga wane, me kake nufi kenan? A ciki akwai ish'ar, zaka dan ji kamar ya baka izini kai ma ka ruwaito daga gare ni, dan sanadin ya zama mai muttasil. Kun gane bambancin? Wannan littattafan hadisai na ne daban yake da wannan hadisan littattafan, wannan littafin hadisai na ne wanda na ruwaito daga wane. Na biyun nan akwai wani ƙarin ilimin cewa kana nufin kuma shi ma ya ɗauka ya je mai ya riwaya. Shi yasa suka ce akwai malaman da suka ce to irin wannan ya halatta a ruwaito su. To ai sai mu tsaya nan. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
آت محمد الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته إنك لا تخلف الميعاد. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Wannan fata ya mana fatan mun fara karatun Allah sa mu gama shi lafiya, kuma abin da ke cikin alheri Allah haɗa mu da shi. Mana Allah shi ƙara maka lafiya, Allah ya buɗe mana basira mu ma amfani da muke koya mana. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم أئنا ولا تعن علينا وانصرنا ولا تنصر علينا وقض حاجاتنا وأنت أعلم بها برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا، اللهم آمنا في نيجيريا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.